Duk lokacin da mahasada suke ma ƙasar Nijar hasada, ko suke son su kawo wani rarrabuwar kawuna da 'yan ƙasar Nijar dangane da wannan mulki mai albarka, zaɓin Allah, shugaban ƙasar mai albarka. To sai Allah ya kawo wani abu wanda zai haɗa kawunan 'yan Nijar. Alhamdulillahi. Mun gani, ku diba gani, wannan jirage ne drone marasa matuki, wanda ƙasar Nijar ta yi kumandin su suna da yawa domin a magance ta'addanci da wasu 'yan bani na iya waɗanda suke yaɗa ƙabilanci da ta'addanci a cikin ƙasashenmu na Sahel. Wannan ya kawo ƙarshe insha Allah. Wannan drone, ku sani ƙasar Turki tana cikin ƙasashe mayya waɗanda suke da drone mai ƙarko kuma wanda yake ganin kai ko abu cikin ƙasa yake. Zan ba mu misali, idan kuka ɗebe ƙasar America ko ƙasar Rasha, to ƙasar Turki tana cikin ƙasashen da suke da drone da ita da Iran wanda suke da drone irin wanda yake ake alfahari da shi. To Nijar ta sai waɗannan drone. Kuma wannan drone za su kawo muna tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar, kuma za su kawo muna bayanan siri dangane da wasu azzaluman ƙasarmu ta Nijar. Ku sani ƙasar Turki, drone ɗinta yana cikin drone wanda ake ji da su a cikin lahiyar duniya baki ɗaya. A lokacin da shugaban ƙasar Turki jirgin shi ya samu haɗari da shi, to akwai disar ƙanƙara wanda duka drone wanda suke zuwa suna diba wannan abu sun kasa gano inda gawar shi take. Drone na Turki shi ya gano inda gawar wannan bawan Allah yake da jirgin shi inda yi écrasé da shi. Dan ku ƴan uwana ƴan Nijar, Allah ya ba mu haɗin kai, Allah ya ƙarfafa ƙasar mu ta Nijar, amin ya hayyu ya qayyum. Kada mu manta layin mu na gida shine Niger Telecom. Niger Telecom namu ne na 'yan Nijar. Mun zaka cikin labusannu, mun zaka cikin kishin ƙasa, to mu so namu, namu sai namu. Mutane na cewa ai wannan layi sayan shi banza ne tunda baya da réseau. Amma kun manta wannan layi shi yake rarraba ma duk waɗannan layuka réseau. Tun daga Airtel, Moov, Zamani, shi yake ɗan musu réseau. Ai yi wani abu 'yan siyasa sai suka diba bari tun da su ana ba su kuɗi a cikin ana suna biyan haraji, to bari namu a rage mai ƙarfi, saboda ko da in an ka rage mai ƙarfi ba wani ɗan Nijar mai son wannan layi, sai dai ya tai da wancan layuka. To ku sani da cewa yanzu mun zaka cikin kishin ƙasar Nijar. Ya kamata ɗan Nijar, duk mai kishin ƙasar Nijar, ya so wannan layi na ƙasa, shine layi na ƙasa wanda duk kuɗin da kake badawa to cikin aljihun gwamnati za su zuwa, ba cikin aljihun wani ɗan kasuwa ba, ba cikin aljihun wani bako ba, cikin aljihun ƙasa za su zo wannan kuɗi. Muna kira ga mahukuntanmu na CNSP, mahukunta masu albarka, ku ƙara ma wannan réseau ƙarhi, shi ma ya zama réseau kamar na kowa. Kenan wanda yake so ya yi aiki da waɗancan ba a hana ba, ƙofa a buɗe ya yi aiki da su, amma mu san da cewa namu sai namu. Mu ba namu réseau na ƙasar Nijar ƙarhi, wanda in mun ba shi ƙarhi shi zai sa ɗan Nijar, duk kishin ɗan Nijar zai so ya sai nashi na gida. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, shine wannan réseau namu na gida wanda ake ce ma Niger Telecom. Saboda waɗancan azzalumai su yi shekaru suna satan Nijar, suna samun dai miliyar ga 'yan Nijar, amma sun tsawwala mana tsadar réseau wanda duka a cikin faɗin duniya ƙasar Nijar ta yi ko ina tsadar réseau. Dangane da ɗan harajin da ake aza musu bai ta kara ya karya ba, a nan suke son su ɗebe wannan abu hushi zuwa ga talakawan Nijar. To 'yan Nijar, ga namu na Nijar, mu komo gare shi. Ina kira ga sabon minista na sadarwa, ku ƙarfafa réseau namu na gida saboda 'yan Nijar suna nan suna son sai nasu. Muna cikin kishin ƙasa, mu san da cewa namu sai namu. Kamar yadda muka ga Laraba suna yi, a bana Laraba ko bai da kyawu sun yi sonai, komi kyawu wancan sun yi sonai da nasu, sun yi son nasu da wancan. To ya kamata 'yan Nijar mu zama haka nan, mu so namu na gida, shine wannan Niger Telecom. 'Yan uwa, ina mana fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waya kuka ga jirgin nan da Baba Cani ya sau? Ca, 'yan ta'adda muna ba ku shawara. Ku yi sauri ku aje makamanku ku tuba ga Allah tun kafin al'amari kishi ya game muku. Ca, mai abu ya rantse mara abu ya rantse. Cani ya yi odar wani jirgi na yaƙi. Jirgin na bala'i ne kawai, na masifa ne. Can Allah ya jefa ma 'yan ta'adda ita wagga bala'i. Dan haka Cani ya rantse ya maya. CNSP lalle sai sun kawo ƙarshen ta'addanci a Nijar. Dan haka 'yan ta'adda, in kun ga dama ku aje makamai ku tuba ga Allah, in ba ku ga dama ba insha Allah ƙarshen ku sai ya zo. Wannan yaƙi fa da gaske za a yin shi, an fara sawo makamai na gaske gaske. Ba wani jirgi da aka turo na bala'i. Ce to Allah ya sa wanga jirgi ya fara aiki kan 'yan ta'addan da suka ƙi aje makamai, a fara daddada musu wuta, a yi aiki kawai. Baba Cani, wannan jirgi na bala'i ne. Da haka 'yan ta'adda, shawara ce gare ku, in kunne ya ji jiki ya tsira, ko ku aje makamai ko ku dai ga ku dai ga sojoji.
Mu dai muna bayan sojoji, kuma Allah ba su.
Duk kamfanin da kake yaƙa, domin ko mutum ne kake gwada ma magana, har kaga ka shekara guda, ka yi shekaru kana yaƙa shi, ya gyara ka ga bai gyara ba, abin da za ka yi mai shine roƙon Allah, Allah ya shirya da shi. A nan zan sha hankalin 'yan uwana 'yan Nijar ne bisa ga su dawo bisa kamfani namu na gida na ƙasar Nijar, wanda Nijar take alfahari da shi, wanda kuɗin da duk za a samu, wanda duk kuɗin da ake samu, insha Allah ƙasar Nijar ne za ta alfahari da wannan kuɗin da za a shiga cikin aljihun gwamnati. Na farko, ina son in ja hankalin 'yan uwana 'yan Nijar. A lokacin baya, lokacin 'yan siyasa, sai suka mai da kamfani namu banza. Duk da shina ba wannan kamfanuka uku réseau, Airtel, Moov da ita da Zamani. Amma kuma sai suka kwammace wannan ɗan harajin da ake ba su, bar su durƙasar da nasu. Abin da yasa nake gaya ma mutane wannan magana, kake a sa siyasa cikin ƙasar Nijar. Nijar muna da kamfanuka da dama. A garin Tawa akwai kamfani na Ashana. Akwai kamfanuka da dama har na sabuni a cikin garin Tawa. Cikin jihar Maradi akwai su kamfanuka da dama, amma duk lokacin siyasa zaka duk sai aka rufe wannan kamfanuka. Saboda mi? Saboda su 'yan siyasa gidan su ake yi. Wa yake gidan su? Ƙasar France. Ƙasar France ba ta son wani ƙasa ta yi amfani da wani kamfani nata na ƙasa, sai dai kamfani na étranger. Zan ba ku bayani kaɗan da cewa mu komo bisa ga layi namu na gida, amma kash, sai in ga waɗansu kila tunaninsu ne ya ba su da cewa bari su ta kira ga wancan kamfanuka. Wancan kira da kuke yi ga kamfanuka, kamar kuna sa su ne su komo inda gwamnati su ce gwamnati ya rage musu haraji da yake musu. Kuma idan gwamnati ya rage musu wata haraji, to Nijar ta ci baya, saboda abin da suke badawa, abin da suke twatsa 'yan Nijar ya yi abin da suke badawa. A raba kaso 100, bai wuce kashi guda ne suke ba gwamnatin Nijar ba. Kenan a haka sai mu to mu rungumi namu na ƙasa. A wancan lokaci sai suka maida cewa namu kamfani bari a maida shi ba komi ba, domin waɗannan kamfanuka su samu su ci karensu ba baka. Yanzu mun zaka lokacin labusannu, mun zaka lokacin gwamnatin da ya zaka dan 'yan ƙasar Nijar. Idan ba mu yi kira ba da cewa a gyara namu na Nijar ya samu ƙarhi, wani lokaci ne za mu yi kira a gyara namu? Imagine a ce maka kai kana noma abinci, idan ka noma abincin nan sai baka kula da shi ba, wannan abinci sai waɗanda ke zawa su saye gare ka su ne za su kula da wannan abu naka. Ka ci gaba ko ka ci baya? Kina ina son ƴan uwana, wannan magana gare mu ne ƴan Nijar masu hankali ya kamata mu gano wannan magana. Yau ni abin da yake bani mamaki, wai sai kaga ɗan Nijar da an ce mai a hici batu wancan kamfanuka, a girmama na ƙasa, wai sai ga shina wai bai raida da wannan magana ba. To wani irin abu ne kuke so? Nijar kuke so ko wata ƙasa kuke so? Kamfanukan da kuka yi shekara 2 da rabi, shekara 3 kuna yaƙa su, kuna ca tsadan mega, tsadan mega. Ni ina ganin in fara magana akan kamfanukan Nijar tun ba ai kudeta ba. Eh, akwai wani saman réseau ga wanda ya fara magana akan Airtel tana cutar mutane da Orange, ina ganin baya gari ne yake. Tunda ni kake ai kudeta ne a wannan magana ta cewa tsadar internet a cikin ƙasar Nijar. Kuma ni san da waɗannan mutane ba za su gyara muna ba. Abinda a bisa kansu shine su ga dai sun cutar da ɗan Nijar. Ɗan Nijar, ga naka na gida. Mu ba mu ce a hana wancan kamfanuka ba, a'a. Su ma ai suna ba ƙasar Nijar wani abu kaso cikin ƙasar Nijar. Me amma mu girmama namu. In mun girmama namu kamfani, ɗan Nijar zai alfahari da shi, kuma kuɗin da za a zuba Nijar ne za a shiga, ba aljihu wani mutum ba. Kina 'yan Nijar, ku zama masu, mu zama masu hankali, mu zama masu tunani, mu zama masu son namu. Mun sani wancan lokaci, kamfani wancan su suka mai da kansu baya, har aka maida su baya suka zama ƙasa. To amma mun zaka lokacin da lokacin inci, kenan wanga lokaci ne ya kamata mu hito mu yaƙe su, ko mu hito mu kira gwamnati da cewa kamfaninmu na ƙasa Niger Telecom a girmama shi. Wannan shine Niger Telecom. Kina yau idan ba wata manufa ga waɗansu mutane ba ga wancan kamfani, menene yasa ya an kai magana na gida sai su hasala? Idan ba su da wata manufa, ba su da wani intérêt da wannan kamfanuka. Idan mutum bai da intérêt ga wancan kamfanuka, me yasa ya ana batu a ƙarfafa na gida sai mutum shi hasala? Désolé, yan uwa, ku partager wannan bidiyo shi zo ko ina, domin yana da muhimmanci mu so namu sai namu. Ƙasar Niger dai Ƙasar Nijar insha Allah. Ina mana fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum la famille, assalamu alaikum les abonnés, assalamu alaikum le monde entier. Yau ke dama yau magana ta mutu bisa harkar kamfanin sadarwa ne. C'est-à-dire Airtel, Orange, Moov, Sahelcom. Voilà, vu quelque part ils ont augmenté les mégas. Nous, ba méga su ƙara mana mu, giga su ƙara. Kuma arnaque wanda suke nan ga mutane, sai ka activer forfait ka, réseau ya kawo ni tangarda ko réseau da yake gaba da. Yana yanzu normalement in kai activer forfait ka, si le réseau ne marche pas, normalement la connexion aussi que tu activé, ça va s'arrêter. Kenan in réseau ya dawo stabilité, in shi ya dawo da kyau lokacin lancement, que les mégas continuent. Voilà. Kenan wannan zancen ka sa mégan ka réseau doke ko réseau bai yi, sai a hankali. C'est de la pure arnaque, il faut que ça s'arrête. Avant, c'est vrai, avant les gens n'ont pas compris, mais maintenant les gens ont compris, mutane sun gane. Kenan les gens ne dorment plus. Kenan soit a gyara mu, nous les Nigériens, on n'est pas d'accord. Il faut que ça change. On est là sur notre parole, maganar mu a nan samanta, ba wai mun mance ne ba. Kenan har mu nan ba su combat in nan, la lutte continue. Voilà, sai inda aka gyara mana. Les amis, partagez cette vidéo. Je veux que ça parte plus loin que ça. Voilà, merci.
Hiyar da mutum 3000 gare mu cikin ƙasar France. Ba mu da ambassade. Ba su da ambassade a ƙasar Nijar. Me yasa haka? Emmanuel Macron da kanshi ne ya hito ya ce Nijar zai ɗauki ambassade ɗin shi saboda mi? Akwai ƙabilancin da faɗan ƙabilancin da zai shigo a cikin ƙasar Nijar. Yau mun gani mutane kowane ya buɗe gidan shi yana cewa waccan ƙabila ta yi kaza, wagga ƙabila ta ci kaza, wannan ƙabila ta yi kaza. Daga cikin Hausawanmu akwai waɗanda suke da wannan ƙabilanci. Daga cikin Zabarmawa akwai su, daga cikin Buzaye akwai su, daga cikin Fulani akwai su. Wannan ƙabila huɗu su ne suke yaɗa ƙabilanci. Wanda wannan babu mu baya gare su, kuma duk wanda yake wannan ƙabilanci yake yaɗa shi, addu'a za ta ci shi, kuma muna nan a kan shi, insha Allah ba za mu raida da irin wannan abubuwa ba. ‘Yan uwa, mu yi ma ƙasar mu addu'a, mu yi ma shugabannin mu addu'a, kuma ɗan Nijar ya san da cewa ɗan Nijar ɗan uwan shi ne. Kenan kada mu raida waɗansu mutane su yi amfani da damar da Allah ya ba mu a wannan lokaci su sa wannan dama ta kubce muna. Kuma insha Allahu ba za su ci nasara ba. Ƙasar Nijar ta hita daga ƙangin bauta in Allah ya raida. Muna alfahari da shugabanninmu wanda suka zaka suka ɗebe mana kice daga wuta. Muna alfahari da FDS ɗinmu wanda suke tsare mu. Muna kwana cikin gida kwance, ka kwanta baka san ma inda yake ba. Suna cikin daji, ana yi musu ruwa, ana yi musu iska, ana yi musu zahi, suna cikin sahara. Wani in ka dibe shi sai ka zub da hawaye. Talaman dauɗa ta yi mai yawa jikin shi, cikin ƙura, cikin désert, amma yana tsare ƙasar Nijar. Wannan bai ishi mu gode musu ba? Muna alfahari da malummanmu wanda suke ba
Ne daidai da san ransu. Sun yi abubuwa ne. Même les présidents da ko discours kin shi wanda yake faɗi, wanda yake cewa lokacin da ya ɗauki pouvoir, ya ce Nigérien, Nigérien, ya ce Nigérien sai mun yi haƙuri. Ya ce shugabannuka wanda suka yi mulki, ya ce an yi abubuwa ne cikin takarda, ya ce a nannaɗe. An kukkulle abubuwa da dama. Ya ce su ma in za su sun ce wannan abubuwa, ya ce sai sun bi cikin takarda. Kenan mutane ya kamata mu sani da cewa wannan sun ce wannan abubuwan da suke magana cikin shi abu ne wanda ba kayan ba, abu ne wanda ba cikin sauƙi ba ne ake sun ce shi. Mulki wahala gare shi, ta yadda ƙasa wahala gare ta. In ku tsaya ku yi viser cikin Niger, yau ku tsaya ku yi viser cikin Niger. Auparavant kahin Tiani ya amshi mulki cikin Niger, France ita ke muna rembourser kin kuɗin da ake biyan duk wani ma'aikaci cikin Niger. Yanzu cikin 'yan Niger, tsakani da Allah, babu wanda ya taɓa, kawai zan ma Hausa saman live mu ta maganganu, babu wanda ya taɓa nema ya san wannan shugaba ta ina ne ake huddo wannan kuɗi, ta wasu ma'aikatoci ne ake huddo wannan kuɗi ake biyan ma'aikata cikin Niger. Kuma tun da président kin nan ya hau mulki, yanzu ka ilga mini, tun da ya hau saman mulki, wani ma'aikaci ya taɓa fitowa ya yi kuka da cewa a wannan wata ya mutu ba a biya shi ba? Don cikin matsalolin da muke cikuwa babu shi. Kuma tun da ya hau mulki, ka tsaya ka yi viser ka gani ma'aikata nawa ne aka ɗauka wanda suke aiki. A shekara guda, cikin shekara guda, 12 mois, wata 12, Soji wannan kaɗai wanda ake ɗauka, c'est 10 000 soldats, 10 000 soldats. Chaque 6 mois, 5 000 soldats ne. Chaque 6 mois, 5 000 soldats. Ka zo garde, garde chaque un an ne, 12 mois ne suke, 12 mois de formation. Ka zo gendarme, ka zo police, ka zo eaux et forêts, ka zo douanier. Nawa ne ake recruter par an? Ka zo sous-officier, ka zo officier. Il y a des choses wanda tsakani da Allah in muna yin shi, il faut que mu riƙa neman sani akan shi. In za mu yi magana, mu ringa tamna ta wannan shugabannin wanda suke sama. In za mu hauto muna magana saman su, mu san ya ne muke magana, mu yi ta cikin girma.
22, le 22 mai, idan gwamnati ta ba mu dama, mu muna bin doka ne, muna bin tsarin doka. Idan gwamnati ta ba mu dama, akwai zaman dirshin, le sit-in au niveau national, insha Allah ta'ala. Zaman dirshin don tabbatar maka da sauƙi. La patrie ou la mort, nous vaincrons. La famille, partagez la vidéo. Assalam, la famille, la famille, la famille, la lutte continue, la famille. La famille. Ku zabura. Yaƙi tsakaninmu da kamfanonin sadarwa yanzu muka fara. Airtel, Orange, Zamani Telecom. Mun kira kun ƙiya, mun ce ku sabke farashi kun ƙiya, ku inganta réseau kun ƙiya. Da ƙarshe me kuke so game da talakan Nijar? Talaka ya ce a kawo sauƙi, kun ƙiya. Al'ummar Nijar, muna kira gare ku, muna shaida muku cewa kokowan nan ta kowa da kowa ce. Duk wanda ya yarda cewa réseau bai da inganci, méga da appel sun yi tsada, en cas de perturbation babu remboursement. Jama'a, wannan kokowa ta kowa da kowa ce, don haka ku tura mani bidiyon ko ina kuma kowa ya kama. 22 wata mai kamawa, in Allah ya so yarda, idan gwamnati ta ba mu dama, idan gwamnati ta ba mu dama, akwai zaman dirshin da ƙasa gaba ɗaya. Le 22 mai. La famille, partagez la vidéo.
Wata sabuwa, wata sabuwa jama'a. Ca an zo gurin. Wato magana kamfanin zinariya da za a buɗewa ko za a fara aiki da aka ba wani babban ɗan kasuwa. Wannan ɗan kasuwa ko kuma wannan mutumin wanda za su yi business tsakanin shi da gwamnatin sojoji da kuma shi mai tono zinariya. CNSP za su samu kuɗi kwanan nan in har sun tono wannan zinariya sun fara aiki. Wato wannan mutumin na ga hotonsa da ya ba da aka ba da labari inda ya ɗauko, yana da hoto da ya yi da shi da Robert Mugabe. Robert Mugabe, shugaban ƙasar Zimbabwe. Shine shugaban ƙasa na farko a duk duniya da aka taɓa yi a Afirka, shugaban ƙasar da ya dinga bugawa da Amerika da Faransa da duk duniya a kan launin fata. Dole wai sai baki ya fi wari, dole sai Amerika ta yarda a rubuta ga takarda wai baki ya fi wari. Shi ɗan kishi ne, ɗan kishin babbaku ne, ɗan kishin launin fata ne, ɗan kishin Afirka ne. Kuma ƙasarsu suna da zinariya da diamond da sauransu. Sun yi harka da wannan mutumin. Ya yi kuma harka a South Africa da shi da Ramaphosa. Ramaphosa kun san su ne wanda suka gadi Nelson Mandela. Kuma a duniya ko a Afirka, a duniya ma baki ɗaya, in dai ana maganar zinariya, to South Africa ita ce ƙasa ta farko wajen zinariya. Wannan mutumin kuma ya je can ma sun yi harka. Don haka wannan hujjoji ne. Sannan ya je a Congo. To zuwan shi Niger, dole ne mu yarda da cewar wannan mutumin ɗan business ne, kuma kamfaninsa yana da ƙarfi a duniya, an san sa. Kuma in har Niger gwamnatin CNSP ta gaggauta wannan aiki, ta bashi wannan aiki, to za a samu kuɗi. Gwamnatin CNSP za su samu kuɗi. Jama'a, zinariya ake magana. Zinariya fa ta fi uranium kuɗi. Zinariya ta fi uranium kuɗi. Zinariya ta fi man fetur kuɗi. Idan aka yi magana zinariya, ana magana kuɗi, or, kuɗi ƙasa kenan. Shi yasa kaga dola ita aka kamanta ta da zinariya. Ana magana dola, ita kawai zinariya kenan. Da ka ce dola, ka ce zinariya. Da ka ce zinariya, to ka ce dola. Don haka wannan aiki babba da CNSP ta gamgamto, idan har wannan aiki ya tabbata, suka fara tono da wannan zinariya, aka fara sayarwa, to gwamnatin CNSP za su samu kuɗi, gwamnatin Abdurrahman Tchiani za a samu kuɗi na mamaki, za a samu kuɗi na ƙwarai. Fatan da muke yi, ya Allah ka sa wannan aiki idan aka tashi yin shi, a yi shi a gaggauce. Sannan in za a yi shi, a yi shi wadatacce. Kar a yi ƙwabro wajen tono wannan zinariya, kar a yi ƙwabro a je a tura mutane su je ga Sahara inda za su zuwa su yi ta wahala, ga kuma inda ke da zinariya. A je a tono wannan zinariya ko ta Tawa ko ta dajin Agadas ko ma ta ina ce jama'a, a je inda za a samu zinariyan nan. Dan Allah dan Annabi, a je a tono zinariyan nan. Ko mu ba mu ci ba, wasu su ci arzikin nan. Ko dai ba za mu ci shi ba, da Allah a dinga hiddawa, mu dinga kallon shi dai, mu tabbatar cewar arzikin nan ga ya can an hiddo an fara ci. Mu ba ma sai an ba mu ba, da Allah kar a ba mu, amma a hiddo a fara ci. Kar a zo a mama irin na uranium.
Ba ma fatan irin wannan al'amari. Arzikin uranium da ya zamanto 'yan baya da suka zo, 'yan siyasa su kura su wacece da 'yan rub da ciki, 'yan hwab, an ci an canye har uranium 'yan gashi na an bar tonawa, ba mu ci komi ba sai wahala. Yanzu kuma an dawo an shiga takaddama kiki kaka, yanzu uranium amma ba ya sai ruwa, an kasa yadda za a yi a saida shi, kuma gashi talakawa ba su ci komi ba. Wahala banza, wahala ɗai banza muka sha da ɓacin rai da uranium a duniya. Muke na biyu ko muke na uku. Muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah sa wannan zinariya a tono ta, ta amfani ƙasa, ta amfani talakawa, ta amfani gwamnati. Tunda dai wanga ba da horon shi ba ne za a aiki, tunda ba da horon shi ba ne, kaga ko dole Nijar za ta ci. Eh, za a ci, za a sha cikin lamarin. Allah ba da sa'a da rabo, gaskiya ne.